Kira ni Nawa
Saboda haka shugabannin su ji tsoron Allah. Duk wanda yake da hannu wajen tsawwala wa mutane da ainihin takura musu dangane da man fetur ko kuma da sabin kuɗaɗen nan, to lalle ga hadisin da Annabi ya faɗa, ya ce Allahumma, ya ce ya Ubangiji, man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata, fa shakka alaihim, ya tsananta musu, to ya Allah ina roƙon fashquq alai, ya Allah ka tsananta masa. Annabi ya ce wa man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata, farafaqa bihim, ya sassauta musu, farafaq bihi, ya Allah ka sassauta masa. Saboda haka ga abubuwa guda biyu, sai ku zaɓi wanda ya fi muku sauƙi duniya da lahira. Domin saboda me? Duk abin da ka ɗauka a cikin waɗannan abubuwa guda biyu, maganan Annabi ne kuma gaskiya ne. Duk yadda ka kauce, ba za ka taɓa kaucewa daga abin da manzon Allah ya faɗa ba. Idan ka tsananta wa mutane, ka tsawwala musu, ka takura musu, kai ma Allah ba zai barka ba, zai tsawwala maka, ya takura maka duniya da lahira. Amma idan ka sassauta wa mutane bisa ka'ida, ba bisa kirme da son rai ba, kuma ka tausaya musu, to hakika Allah Tabaraka wa Ta'ala zai tausaya maka duniya da lahira. Wannan ya shafi shugabanni, ya shafi 'yan kasuwa, ya shafi masu hannu da shuni, ko waɗanda ake kira stakeholder akan waɗannan al'amura guda biyu. Sannan ga wani hadisi da Annabi yake cewa irhamu ahlal ardi, a wata ruwaya irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Duk waɗanda suke tausayawa, to lalle hakika Allah zai tausaya musu. Sannan kuma ku tausaya ma waɗanda suke bayan ƙasa, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tausaya muku. Saboda haka idan kun tsawwala mana mu da muke bayan ƙasa, to ba ku san Allah ya tausaya muku kenan, kuma sai Allah ya tsawwala muku duniya da lahira. Ko kun tara dukiyan, ba za ta yi albarka ba, ga mulkin nan ba za ku ji daɗi ba, kuma idan kun je lahira a haɗa ku da mala'iku sai ta wasan kura da ku, a ƙarshe a jefa ku wutan hawiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da shugabanninmu, Allah ya daidaita musu al'amuransu. Kurakuran da suke faruwa da matsalolin da mutane suke ciki suke kuka yau da gobe, Allah ya buɗe kunnuwansu su saurara domin su yi gyara ko don saboda lahiransu. Allahumma aminna fi awtanina.